Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to sha kuruminki, daga ke babu wata. Ya ce ya kuma ana ta magana ta hanyar toshe bakinta da ya yi, don ya san sai ta ƙara mishi maganar Zainab, wacce yake ganin ba shi da alaƙa da ita. Sai ya canza musu karatun da yanayin hirar, suka shiga duniyar ma'aurata. Washe gari Juwairiya ta shiga tsananin mamaki da ya gaya mata jirgin su gobe zai ɗaga, za su je cin amarci. Dariya ta ringa yi masa sosai tana tsokanarsa da cewa wani dare ne jemage bai gani ba. Abu sai ka ce wasu yara, ai sun wuce wannan. Da haushin maganar ta ya ce mata, "Oh, haka kika ce ko? To ki bari in muka je can zan nuna miki daren da jemage bai gani ba, har da wanda bai taɓa sanin ana gani ba. Ai ni jin ki nake 'yar shekara 11 na haka sasan za su koma gidan Momi saboda karatunsu. Kuma in muka dawo insha Allahu sai ki fara zuwa aiki don komai ya kammala. Sannan za mu je Abuja mu yi wa mama sallama." Murmushin jin daɗi dai tana jin wani ƙarin son shi yana shiga cikin zuciyarta. Ranar Talata ana gobe za su tafi Abuja, wasu na ta wa gidan dirar mikiya. Murna gurin Juwairiya da Binafa ba a magana, suka rungume junansu suna ihun murna. An sha hira, kusan kwana suka yi ana hira. Juwairiya ta riƙe hannun Husna ta ce, "Malam fa, Allah na yi missing ɗin shi, Allah sarki mutumin ƙwarai." Sai idanunta suka kawo ruwa, Husna ta kau da idanunta ta ce, "Matar aure kike, bai kamata ki zubar da hawayenki a kan wani namijin ba, musamman da kika samu namiji jajirtacce mai son ki saboda Allah. Rayuwarku ta burge ni sosai. AM yana matuƙar son ki." Juwairiya ta jinjina kanta domin ta san hakan AM Allah ya kashe ya bata ne. Malam yana lafiya, kin san har ciwo yayi? Allah sarki bawan Allah, amma duk muka yi hira da shi zai ce ya ji daɗin komawa gidan uban 'ya'yanki da kika yi. Shiru suka ɗanyi, kowa yana saka abin da ke zuciyar shi. AM ya tura ƙofa ya shigo ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon su duka. Sai kuma ya kalli agogo. "Husna, don Allah kin kyauta kuwa kika riƙe mini mata? Yau fa tun da kika zo ba a kula ni ba, aka bar ni maraya. Yanzu haka so kike na kwana rungume da fulo?" Ya tambaye ta idanunsa akan Juwairiya wacce kunya ya kama ta ta fara hararsa. Gaskiya bai kyautu ba, kuma dama ba kwana tare za mu yi ba. Hira muke yi, an daɗe ba a haɗu ba. Juwairiya, tashi ki tafi, bacci nake ji. Ta ce mata ba tare da ta kalle shi ba saboda kunya. Ai ni dama na san ba laifinki ba ne saboda san bata damu da ni ba. Shi yasa za ta takura miki ta hana ki sakewa gurin bacci. Ya faɗa sai kuma ya ƙaraso gurin ta ta ci magani, ki tashi mu je mu kwanta, bacci nake ji. Kuma kin san gobe za mu je asibiti gurin Baba Sani kafin mu tafi Abuja. Da takaici ya kama ta ta ki cewa komai. Ta so su kwana da ita tare su raba dare suna hira, kuma ita mai za ta yi mishi bayan ita da ko sallah ba ta yi. AM ya cika rigima kamar wani ƙaramin yaro. Ko kin gaji ne ba za ki iya tafiya ba na hutashe ki ta hanyar ɗaga ki cak na kai ki ɗakin? Ya tambaya yana mata dariyar mugunta ganin yadda ta sha kunu. Da takaici ya ishe ta sai ta miƙe ta fice daga cikin ɗakin ba tare da ta yi mata sai da safe ba. Wasu na ta bi bayansu da kallo, sun yi matuƙar burge ta. Tana fatan Allah ya bata miji mai ƙaunarta kamar AM. Ko da suka shiga ɗaki tana ta kukumbure kukumbure, bai kula ta ba, ya jawo bargo ya yi musu addu'a. Ya ja musu bargo tare da janyo ta jikin shi. Washe gari bayan sun karya suka wuce ganin Baba Sani a asibiti wanda ake shirye-shiryen fita da shi don yi masa aiki. Sai dai gani yake yi kamar ba zai dawo ba. Da haka ya ringa kuka sosai yana haɗa Juwairiya da Allah akan ta kira mama ko a waya ne ya roƙi yafiyarta. Amma ta kafe kan ya bari in aka yi aikin ya dawo insha Allahu za ta kawo mama har gidansa. Sai dai irin kukan da yake yi abin ya yi muni sosai, jikinta ya yi sanyi. Ta ciro waya ta fita tare da kiran mama tana kuka akan ta yi haƙuri ta saurari abin da zai ce mata.
A lokacin da ta kara masa wayar ya saki kuka ya fara magana, don Allah ku yafe mini. Na ji a raina ba zan dawo ba. Kada abin da na yi ya hana ku kula yarana domin na cancanci duk abin da za ku yi mini. Amma ku yafe mini kuma ku tuna duk abin da na yi muku. Su ɗin ‘yan uwanku ne, ba ku da kamar su. Sai ya ƙara sakin kuka yana jan majina, ya yi kaki ya tofar ya ci gaba da magana. Haƙiƙa na zalunce ku, wanda daga baya na girbi abin da na shuka. Rayuwata ba ta da amfani yanzu domin ni kaina na fi buƙatar mutuwa a kan rayuwata. Abin da ya fi dacewa da kai kenan Baba Sani, domin ka cutar da mu. Allah sai ya saka mana. Sam ba ka yi wa ɗan uwanka adalci ba kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Mama ta ce cikin jin zafin jin ya dame ta da surutu. Tabbas in kika ji abin da ne bayan wannan sai kin tsane ni fiye da yanzu. Amma ba ni da wani zaɓi bayan na gaya muku ku yafe mini domin ni na kashe ɗan uwana da hannuna saboda kwaɗayin da na ɗora a kan ‘yarsa ta cikinsa. Tun da Juwairiya ta fara girma na ji ina matuƙar sha'awarta, duba ga kyan halittar da Allah ya. Wani irin shaƙa AM ya kai masa yayin da Juwairiya ta fasa ihu ta kan shi. Mama kuwa da Ibrahim da suke magana a cikin wayar Juwairiya da ta yi wurgi da ita. Faɗuwa ta yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya abin da suke faɗi kenan da yaran. Da yaran Baba Sani da suka cika da tashin hankali har ma da matarsa. Ban taɓa ganin mugun mutum ba irin ka. AM ya ce tare da shaƙe sa cikin zafin rai. Da sauri Husna ta riƙe Juwairiya tana kuka da take son a ƙyale ta domin ta saka a ranta za ta iya ajalin shi saboda kashe mata mahaifi da ya yi. Likitoci suka yi agaji gurin ɓamɓare hannun AM a jikinsa. Ka cuce mu Baba Sani, Allah ya saka mana. Dole Allah ya hukunta ka domin ka zama butulu mai mai da alkhairi da sharri. Allah ya ji ƙanka mijina, ya gafarta maka. Mama take magana cikin kuka, zuwa can ta kashe wayar. Don Allah ku yafe mini, mutuwa zan yi. Na san ba zan yi rai ba, ku yafe mini, ku riƙe mini yarana. Ba su da kowa sai Allah da ku. Sai ya fara wani irin shaƙewa, can kuma ya ɗib rai ya halinsa. Yaran da suka fahimci haka sai suka saka kuka suna kiran sunan shi. A ranar AM ya rasa gane kan Juwairiya saboda kuka sosai take yi kamar za ta mutu. Duk yadda ya so ta yi shiru, ta ƙi, sai kuka da share hawaye. A ranta tana jin ba za ta iya yafe mishi ba domin ya cutar da rayuwarsu matuƙa. Ya kashe mata mahaifi wanda take matuƙar ƙaunar su. Ganin halin da ta shiga saboda mutuwar AM ya fasa tafiyarsu. Amma kukan da take yi kan dole ya shirya suka wuce Abuja a ranar. Tana shiga cikin gidan ta faɗa kan mama tare da sakin kuka. Abin mamaki har zuwa wannan lokacin kuka suke yi sosai. Baba Sani ya cuce mu, Allah sai ya yi mana hisabi. Mama ta ce cikin kuka tana share hawaye. Haka suka wuni cikin jimami. Aƙalla sai da suka yi kwana 3 sannan suka saki, sai kuma aka shiga cikin rayuwar duniya bayan sun yi wa Baba addu'a. Washe gari Husna ta shirya za ta wuce, suna cikin ɗaki da Juwairiya da take zaune da waya a hannunta. Tana ƙoƙarin kiran AM da yake kan hanya zai zo, daga nan za su wuce filin jirgi. Mama ce ta yi sallama tare da turo ƙofa ta shigo, idanunta akan Husna da take shirya kaya a trolley. Samun guri ta a gefen Juwairiya ta zauna, sannan ta yi gyaran murya ta ce, ina godiya ga Allah da ya haɗa ku a matsayin ƙawaye har muka zama 'yan uwan juna. Muka ƙulla alaƙar da nake burin har jikokinku za su yi. Ta yi shiru tare da gyaran murya sannan ta ɗora da cewa, ke Husna, jiya mun yi magana da mahaifiyarki a kan yaro na Malam. Ina nema masa aurenki, kuma mun yi magana da shi ya amince. Gaban Husna ya faɗi daram, ta ɗago idanunta da sauri tana kallon mama, sai kuma ta kalli Juwairiya da ta yi tsam da ranta. Ta kasa gane a wane yanayi take ciki. Sai ta ɗauke idanunta ta rasa kuka za ta yi ko farin ciki. Juwairiya ta yi gyaran murya amma bata ce komai ba, duk da ta san ta ji wani iri a ranta, domin bata manta soyayyar da suka yi da shi ba. Kuma mutum ne wanda ya san haƙƙin mace, za ta yi burin wani nata ya same shi. Tuntuni ta so ta yi wannan tunanin, sai dai tana jin kunyar faɗa ma mama, musamman da take ganin ta so ta koma gidan AM. Ta guji Malam, wanda ba haka ba ne don har cikin zuciyarta ta so Malam sosai. Yanayin ɗabi'unsa ya sa na ji ba na ƙaunar a ce wani nawa bai aure shi ba. Na san halinki kamar yadda na fahimci nashi, kuma shi da kansa ya bani zaɓi a kan Na nema masa mata. Wannan dalilin ya sa na zaɓar masa ke, saboda na gane cewar ke yake son na zaɓa masa, tunda ya san ban da wata sai ke. Da haka ina son ki ba shi haɗin kai domin kin yi dacen miji na ƙwarai. Har wannan lokacin ta kasa magana, sai juya idanunta take yi, zuciyarta na bugawa da sauri. Tana jin matuƙar farin ciki tare da girmama Allah da ƙara gode masa, domin bayan raba ta da mijinta mai ƙaunarta, Allah zai sake ba ta wani makwafin shi. Samun miji irin malam ai kyauta ce daga Allah, wanda babu wanda ya isa ya baka shi. Masha Allahu, ina godiya matuƙa da malam zai auri aminiyata. Na san ya yi dacen mace mai haƙuri da sanyin hali kamar yadda kika dace. Kika yi dacen miji, ina fatan Allah ya albarkaci rayuwarku ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Juwairiya ta ce cikin farin ciki tare da rungume Husna da take hawayen murna, tana jin matuƙar kunyar su duka. Duk lamarin sai ya Husna wani iri, ta ji babu daɗi, musamman da mama ta kafe shi zai kai ta gida, ta kuma kira wayarsa. Sai Juwairiya ta ringa jin gabanta na faɗuwa sosai da mama ke masa bayanin ya zo. Ya kuma yi mata alƙawarin yanzu zai zo ya tafi da ita. A madadin a yi bankwana sosai, sai suke wani ɗari-ɗari da juna, ba kamar Husna da take jin wani iri sosai. Ita shaida ce akan irin soyayyar da suka gudanar mai ratsa zuciya. Tana jin nauyinta. Duk da ta san cewa ita ɗin matar wani ce, amma akwai kunya matuƙa a lamarin, sai dai kuma yadda Allah ya tsara babu wanda ya isa ya canza. Juwairiya ke riƙe da jakarta a cikin ɗaki tana kallon Husna da ta yi tsaye cikin ɗaki, idanunta sun kawo ruwa. Ta kasa fita ta je ga malam kamar yadda mama ta buƙata. Don Allah ki saki jikinki, duk kin takura sosai. Allah ne ya shirya hakan kuma ba wanda zai canza. Ki je gare shi kuma ki ba shi kulawa domin kin yi dace. Ubangiji ya zaunar da ku lafiya. Na rasa yadda zan yi ne, zuciyata ta kasa yarda da cewar malam da kuka yi soyayya zan aura. Ina jin matuƙar ki daina faɗin haka. Duk da cewa ni kaina ina jin wani iri, amma babu yadda za mu canza lamura. Zaɓin Ubangiji shi ne zaɓinmu, kuma ni ɗin matar aure ce. Ga mijin da nake ji a yanzu babu kamar sa a duniya. Kawai ina girmama malam a cikin raina, kuma kin san soyayya ba ƙarya ba ne. Allah ya ba ku zaman lafiya ya sa a haifa mini takwara. Ta ƙarashe magana tana dariya, Husna ta kai mata duka a bayanta sannan ta fice da sauri. Zuciyarta na dukan tara-tara. Juwairiya ta yi jim sai kuma ta fara haɗa kayanta don yau jirginsu zai tashi. Duk yadda Husna ta so ta fito su gaisa da malam ta ƙi domin matuƙar kunyar shi take ji sosai. Sai ta gaji ta ƙyale ta tunda shi malam ɗin bai buƙaci haka ba. A lokacin da AM ya iso, matuƙar farin ciki ya kama ta, ta ji kamar za ta rungume shi sosai take ganin ya ƙara yi mata kyau. Abin mamaki yadda mama ta saki da AM suka yi hira sosai, ta yi masa nasiha sosai akan ya riƙe matansa tsakani ga Allah. Ya yi mamaki da Juwairiya ba ta gaya wa mama sun rabu ba, duk da ya santa da zurfin ciki. AM yaro ya dawo ya ije Sasan a gefe, ya shiga cin amarci kamar yadda ya faɗi. Mamaki dai sosai ganin gidan da suka zauna a lokacin da ya kawo ta a yi mata dashe ya kawo ta. Murmushi ya saki tare da janyo ta ta faɗa jikinsa ya ce, "Kin manta gidan nan ko?" Sai ta janye jikinta ta koma gurin windo ta buɗe labule, idanunta na kallon waje. Ta yi juyi ta ce masa, "Ko mutuwa ne ba zan manta gidan da na yi rayuwa mai daɗi a cikin shi ba. Gidan da aka sha faɗa mini ba a ƙaunata, ni matar shige ce." Ta ce idanunta suka ciko da hawaye. Tasowa ya tsaya kusa da ita suna jin numfashin juna sosai yake kallon ta cikin idanunta. "Za ki iya tuna wata magana da na faɗa miki a gidan nan wacce ta tsaya mini a rai?" Ya ce da ita murya ƙasa-ƙasa. "Ba iya maganar ba, zan iya tuna duk wata kalma da ka yi amfani da ita lokacin muna cikin wannan gidan. Maganar ita ce da ka ce bakinka ba zai taɓa rarrashi na ba, ko hannayenka, domin hawayen banza gare ni." Sai ta ƙarashe maganar tana kuka sosai, jawo ta yayi ya rungume yana bubbuga bayanta kamar jaririya. Sannan ya ɗago ta. "Ba iya bakina ko hannuna na kawo ki gidan nan ne don na nuna miki da bakina zan ɗauki hawayen da kika zubar a yanzu." Sosai take kuka, ta rungume shi yayin da yake nuna mata zahirin abin da ya faɗa.
Babu ƙarya a cikin shi. Bayan sun yi wanka sun nutsu, sai suka hau gado suka yi baccin gajiya. Sun jima suna bacci, sai misalin bayan awa 2 suka tashi, wanka suka yi suka ci abinci. Suka shiga zagaye gidan suna ɗaukan hoto. Duk inda Juwairiya ta motsa idanunsa na kanta. Sai ya kalle ta ya ce, "Matar shige ta fi ta so." Sai su kwashe da dariya sosai. Da daddare bacci ya ƙi zuwa idanunsu, zama suka yi suna ta labarin duk wani abu da ya faru a gidan a wancan lokacin. AM ya gyara kwanciya ya lumshe idanunsa yana kallon ta. A wancan lokacin kin nuna mini iyakar ƙoƙarinki duk da babu shauƙin so a tsakanina da ke. Yanzu ina son na ga jarumtarki, na gane matata jaruma ce ko raguwa. Kasancewar ƙaunar da muka yi wa junanmu. Sai dai dariya jin abin da ya faɗa, Allah ya tsare ni na zama raguwa a gurin mijina. Kai ma shaida ne akan jarumtakata. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.